An turo min. Na ce ai yana kallon damƙar da nake wa mutanensa a shafin Sarki Zaki. Ba raddi ya kamata ya ba, fitowa ya kamata ya yi. Shi ma in damƙa yanzu, billahi allazi la ilaha illa, sai duniya ta gane ya wulaƙanta, kuma ba zai iya kara aƙidar shi ba. Kuma ai tun da ya je yana ganin shi ma ya karatu, ai yana jin saƙon. Kuma ko gobe yanzu ya ce ya shirya zai kara aƙidar shi, zan ce mai mahaɗi shafin Sarki Zaki. Allah ba kun gaban karatu ba shafin, to na aika mai goron gayyata, ma haɗu shafin Sarki Zaki. In dai yana jin ɗa ne ya isa aƙidar tasa, ya shirya zai kare ta. Ai ba ɗan da muke ne akan malamai a Shi'a wanda suka yadda da cewa akwai annasiku wal mansuku. Sannan kuma muna kawo cewa idan kana ɗalibin sunna, ka san abin da 'yan Shi'a suka dogara da shi idan za ka tattauna da su a babin mujadala wajen matsalar cewa ba su yadda Alƙur'ani ya cika ba. Ruwayoyin da za su kawo maka ɗayan daga cikin wa'annan ne. Ruwaya ta farko da muka kawo ita ce gashi can a shafi na 98, ar-ruwayatul ula, rawa Ibn Abbas an Umar annahu qala. To sai ka san ruwaya ka kiyaye. Malami na biyu shine Abu Ja'far At-Tusi al-mulaqab bi Shaykh at-Ta'ifa, wanda aka yi masa da Shaykh at-Ta'ifa. Idh qala, lokacin da yake cewa kanat ashiya fil Qur'ani, akwai abubuwan da suka kasance a cikin Alqur'ani, wa nusakhat tilawatuha, sai aka shafa hukuncinta. Sai ya ce wa min hana daga ciki la targabu an aba'ikum fa innahu kufur. Wannan ya zo cikin littafin wato Al-Atbiyan, mujalladi na 1, shafi na 394, sharhin aya ta 106, Suratul Baqara. To wannan sai ar-riwayatu saniya, riwaya ta biyu. Kuma wallahi in dai ɗalibin sunna ya kiyaye, sannan za ku tattauna wannan matsalar da su, duk abin da za su kawo maka bai fita daga ɗayan waɗannan abubuwan. Riwaya ta biyu, warawat Amra an Aisha annaha qalat, take cewa kana fi ma unzila min alqur'ani asharu rada'atin ma'lumat. Cikin abin da aka saukar na Alqur'ani, kun san wajen sharaɗin shayarwa dole ya kai biyar. Ba wai da yanzu da Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum har zuwa wa ummahatukum allati arda'anakum, ba wai da an kai yaro ba ne mace ta bashi nono lokaci ɗaya shikenan haramci ya shiga. A'a, akwai adadin da sai ya kai tukunna sannan haramcin yake shiga. To shine take cewa kana fi ma unzila min alqur'ani ashru rada'ati, daga cikin abin da aka saukar na shayarwa, shayarwa ya kai guda 10, ma'alumatin sanannu, yuharrimna, wanda su suke haramta wato kowace irin alaƙa tsakanin namiji da mace. Thumma nusikhna, sannan sai aka shafe su bi khamsi ma'lumatin, da biyar. Kenan da maimakon 10 yanzu ya dawo nawa? Biyar. Kamar yadda da maimakon ka buga da kafirai guda 10 sai aka zabge takwas, sai ya dawo nawa? Biyu. Sai ta ce fatuwfiyar Rasulullahi, sai manzon Allah ya rasu, wa hunna fi ma yuqra'u min alqur'ani, sai zamanto yana cikin abin da ake karantawa na Qur'ani. Wannan riwaya awrada al-Khu'i fi kitabihi al-Bayan. Khu'i a mujalladi na At-Tibyan ko Al-Bayan, shafi na 204, sai ya kawo wannan muttahiman Ahlus sunnati, yana tuhumar Ahlus sunna bi ta'ani fil qur'ani, cewa ai Ahlus sunna su ma sun soki Qur'ani, tunda nan gashi an ce farkon lamari shayarwa 10 ne, daga baya dawo biyar aka shafe, sai zama suna cikin abin da ake karantawa na Qur'ani har manzon Allah ya rasu. To shine malam ya ce aure da Hasuyudi fi al-Itiqan. Wannan matsala da al-Imam Suyuti ya tashi kawo ta, ya kawo ta ne ta hata unwan ma nusikha tilawatu wa hukmuhu ma'an, wanda aka shafe tilawar da hukuncin babu gaba ɗaya. Ma'ana an shafe tilawar kuma an shafe mai. Wa naqulu, sai mu ce kama qala ulama'ul muslimina, kamar yadda malaman musulunci suka ce, anna hadhihi rada'at, wannan shayarwan guda 10 farko, mimma wato a nusikha, mimma nusikhna tilawatan wa hukman.
Yana daga cikin ababen da aka shafe ta ɓangaren tilawa da hukunci. Sannan mun faɗa mun ce ai duk sahabin da bai garin Madina aka yi al'ardul akhir, to bai san me ya faru da Qur'ani ba. To magana ta cewa wa hunna fi ma yuqra'u min al-Qur'ani, sahabban da ba su san cewa an shafa hukuncin ba, su suna karanta shi a matsayin Qur'ani ne. Ana ganewa? To wannan kenan. To sannan sai malam ya ce wa qad itarafa bi hadan naski, wannan suka tabbatar da cewa an nasaka wannan kibaru ulama'i shi'a, wato manyan malaman shi'a, wa minhum daga cikin su Abu Jafar At-Tusi al-Mulaqab bi Shaykh Ta'ifa. In kana karanta littattafan qudama'u na da, sai kaga abin da yan shi'an yanzu suke musawa, sai kaga abu ne sabiti a littattafan su na da. Ko dai jahilci ya sa su Musa abin wanda shi yafi yawa. Kuna ganewa? Wannan ba da shaida ta ba, Abdul Halim al-Gazzi shi yake faɗa, yake cewa wallahi shi ya amfani da ibara ta wahabiya, ya ce akwai ilimi a gurinsu na littattafan sama da abin da ke gurin mutanenmu. Ya ce sau nawa za ka ja wa ɗan shi ya hadisi ka ce gashi cikin Usulul Kafi, ya maka musu ya ce babu, kuma a iya tsammaninsa babu dan bai taɓa ji ba, amma kuma akwai. Saboda tattaunawan mu da su ai ya nuna muku haka ai. Za su yi mu'ara da an bujuro da mutum hadisi a lokacin yake ƙoƙarin sanin hadisin, da hadisin ya inganta ko bai inganta ba, saboda ya tsaya da kwakwale-kwakwalen da bala'i sai ya ɗora wa sahabbai cewa mutanen banza ne. Shi yasa abin da ya zama wajibi ma a littafin su bai sani ba. Yasa kullum muke bugun gama muna faɗa musu, muna ce musu mun san gidanmu, mun san gidansu. Yawwa, muna faɗa musu wannan. An fahimta? Mun sani wallahi, sun sani kuma. Yawa, kwanan aka turo min wani ɗan shi'a, yana cikin 'yan shi'a na farko-farko, tun ba ma irin waɗannan kayan na wasa'il, muƙabalar da muka yi tun malam a wannan Ibrahim Yunus yana da rai, a gaban sarkin Nasarawa, lokacin da ba kowa ma cikin mutanen mu ya san shibohin shi'a ba, da ni da Malam Salisu mai niƙabi da Malam Nasiru, wannan shi'a ne a Baduko. An turo min, na ce ai yana kallon damƙar da nake wa mutanensa a shafin Sarki Zaki, ba raddi ya kamata ya ba, fitowa ya kamata ya yi shi ma in damƙa yanzu. Billahi allazi la ilaha illa sai duniya ta gane ya wulaƙanta, kuma ba zai iya kara aƙidar shi ba. Kuma aikin da ya je yana ganin shi ma ya karatu, ai yana jin saƙon. Kuma ko gobe yanzu ya ce ya shirya zai kara aƙidar shi, zan ce mai mahaɗi shafin Sarki Zaki. Allah ba kun gaban karatu ba shafin, to na aika mai goron gayyata, ma haɗu shafin Sarki Zaki, in dai yana jin ɗa ne ya isa aƙidar tasa ya shirya zai kare ta. Ai ba ɗan da muke jin tsoro ai, ka gani ba ɓoyewa zai bai raddi. Wani ma ɗan renon wayo da muka fara da shi, kai ka sani ai, wancan da ya je ya samu gindin zama a Gombe, ɗalibin shi ne fa ya zo ya same ni a masauki, ya ce wai ana jin tsoron malaman su. Na ce kamanya ana jin tsoron malaman ku? Shine na karɓi namban shi na kira shi, daga nan muka tattauna. Da ya zo ya raddi awa 1 da minti 40 da wani abu a kaina, a satin da ya ga na yi raddi awa 10 a kan shi, a ce zan ɓata mai lokaci. Wasu ma fa yanzu wai sai dai kai raddi, in suka saurara in suka gama, wai kai ma sai kai raddi. Renin wayo kenan. Eh, ha, wasan yara kenan, ka gani? To shine malam yake cewa Abu Jafar At-Tusi al-Mulaqab bi Shaykh at-Ta'ifa id qala, lokacin da yake qad nusika tilawatu wal hukmu ma'an, an shafe da tilawar da hukuncin tare. Sai ce mislu ma ruya an Aisha annaha qalat, tace kwatankwacin abin da aka ruwaito da tace kana fi ma anzalahu Allahu ashara rada'atin, cikin abin da Allah ya saukar akwai shayarwa guda 10 a farko, yuharrimna, wanda su suke haramta alaƙa tsakanin namiji da mace, thumma nusikhna, sannan kuma sai aka shafe mai hukuncin. Wannan ya zo cikin At-Tibyan a mujalladi na 1 shafi na 13, muqaddima ta muallif. Al-riwayatu rabi'a, riwaya ta huɗu, ba'asa Abu Musa al-Ash'ari ila qurra'i ahli al-Basra. Abu Musa al-Ash'ari ya aika zuwa ga wajen makaranta al-Qur'ani na garin Basra. Fadakala alaihi 300 rajulin, sai mutum 300 suka shigo gurin shi. Qad qara'ul qur'ana, dukkan su sun karanta al-Qur'ani. Faqala, sai ya ce musu antum khiyar ahli al-Basra wa qurra'uhum, ku ne mafi za alkhairin mutanen Basra Kuma ku ne zababbun su. Fatluhu, ku karanta alqur'ani, ya ce musu. Wala yatulanna alaikum al'amadu, kada ku bari lokaci wato guri ya muku tsawo. Fataqsu qulubakum, ko sai sabbaba bushewar zuciyarku, kama qasad qulubul arabi man kana qablakum, kama yadda zuciyar da suka zo kafin ku ta bushe. Idan ka ga dama kuma kana iya tafataksu qulubukum. An gane? Akwai luga da ake ce mata ta Laraba, lugat akalunul baragis. Ana gane kuwa? Saboda yanzu nan fataqsu, in kuka lura za ku ga kama akwai wawul jama'a ko? Wawul jama'a shine matsayin me? Fa'ili. Fa'ili ko? To qulubu kuma shine fa'il. To shin ya halatta ana iya samun wawul jama'a farko i tsayo a matsayin fa'ili, sannan kuma a sake fito da fa'ilan a fili? Ya halatta, ana iya samun wannan. Eh, Allah da ya zo cikin suratul al'anbiya a farko ba ya ce iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar ba, wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun wa kadzabu wattabu ahwa'ahum wa kullu amrin min. A nan suratul qamari ne, suratul anbiya, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin ma ya'tihim min dhikrin muhdathin min rabbihim illa istama'uhu wa hum lahiyatan qulubuhum wa asarru an-najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun min afata'tuna as-sihra wa antum min qala rabbi ya'lamu al-qawla fi as-sama'i min la ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu lahiyatan qulubuhum. To wa asarru an-najwa alladhina zalamu wa asarru, an gane ayar kuwa? An-najwa, sannan kuma alladhina wa zalamu. Sannan ga hadisin da yake cewa ya ta'aqabuna fikum, ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil-laili wa mala'ikatun bin-nahari. Ana gane? Saboda ay ya ta'aqabuna ga wawul jama'a din, ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil-laili, ga mala'ika kuma shine fa'il din. Ana ganewa? Sai yake cewa in kunna wa inna kunna, mun kasance naqra'u suratan, muna karanta sura, kunna nushabbihuha fi tuli wal shidda, muna kamanta ta wajen tsawo da tsanani, bi bara'atin, da suratul bara'a. Yace fa unsituha, sai amantar da ni ita, gaira anni qad hafiztu minha, sai dai kuma na kiyaye wani abu duk da an mantar da ni. Law kana libna adama wadiyan min malin, da ce dan adam yana da kwari na dukiya, an fahimta ai, to labtaga wadiyan salisan, da siya nemi kwari na uku. An gane kwari ai, daki ko? Yanzu a rayuwarka in baka taba samun naira miliyan 10 ba, ganin za ka yi kai inda ma Allah zai kawo miliyan 10, kai kana ganin fa daga nan fa kai ka ma yi sallama da neman kuɗi. Salamun ƙaulan, haka ne? Amma kana samun miliyan 10 sai guri ya canza, sai ka ce ka ina ma Allah ya kawo 20. Ba haka ba ne? 20 na samuwa sai ka ce ka ina ma Allah ya kawo 40. 40 na zuwa sai ka ce ina ma Allah ya kawo 80. Saboda haka shi ɗan adam duk lokacin da duniya take buɗewa, to lokacin kuma guri ke ƙaruwa. To shine yake cewa ghaira anni qad hafiztu minha law kana libnu adam wadiyani, in ɗan adam yana da kwari ɗaki rami guda biyu na kuɗi, a ce yanzu ga rami guda biyu, ka cika wannan, ka cika wannan, asali su ne asalin target ɗinka, kana gani a rayuwa in ka same su ka gama. To da ka cika su, la ahabba, wato laftaga wadiyan salisan, to zai tafi kuma neman na nawa? Na uku. Haka mutum yake, eh, haka ɗan adam yake, zai tafi neman na uku saboda guri. Duk gashi nan guri ya cika wa mutane al'amara, ya ɓata ainihin wato al'amara. To zai tafi neman na uku ne. Sai ya ce walam yamla'u jawfa wala yamla'u jawfa ibn adama illa turab. To ba abin da zai cika wa ɗan adam gurinsa wallahi sai ƙasa.
Kuma abin ban mamaki fa, za ku ga so da yawa lokacin da mutum yake matashi bai cika dogon guri akan duniya ba. Anya kuna ganewa? Saboda ai za ku ga duk masu gitto ma abu mai hatsari su jefa rayuwarsu a ciki, saboda ba su san abin da za ku ga matasa ne. To shi ɗan adam fa lokacin da jikinsa yake tafiya, shekaru na ja, lokacin kuma yake ƙara guri akan duniya. Shi yasa aka ce komai yana tsufa a jikin ɗan adam amma ban da buri. Komai. Eh? Me? Me burin? To shine manzo Allah yake faɗa wannan magana, sai yake cewa ba abin da zai cika ɗan adam guri. Wanda ka ba hankali. Yanzu shekaran jiya mun je wani guri, ga su Malam Ali suna zaune. An gani da waye da waye maka je? Kana nan ku? Kana nan. An gama mun zo sai ga wani ya zo. Kuma matashi ne a shekarunsa, matansa biyu, sai ya ga wata ta uku. Kuma a gidan mai ya ganta. Ta zo za ta sha mai, ana wahalan mai, an ƙi ba shi mai, an ƙi ba ta mai, ko a dai wani guri ko wani guri. Daga nan dai alaƙa ta haɗa su, shikenan. To yanzu ya aure ta. Eh, yanzu ya yi wub da ita. Dan shi da kanshi yana faɗa ita ce ta aure shi, ba shi ba ne aure ta. Ko kaya da za ka zo ɗaurin aure ita ta ɗinka mai. Ka san yanzu wannan matan shi kowa yake so. Eh? To kutun da ko aka yi haka, maza su daina kukan complaint ɗin da mata suke a kansu. Mazan lalacewa suka yi, shi yasa mata suke ta complaint akan wa? Akan mazan. A ƙwarai, ai ƙawwaman nan da kaji Allah ya faɗa, to tana da matuƙar muhimmanci. Duk namijin da yake son mutuncinsa to ya tsare ta. Shi zai sa ka ja layi ka ce kar a tsallaka, amma ba za a tsallaka ba. Amma sanda ka saki matarka ka ce ta fita ta nemo, kai ma ka fita ka nemo, ina maganan ƙawwama? Eh, shi yasa in ka ja ita ma sai ta ja, in ka ɗaga murya ta ɗaga murya, ba shikenan ba. To magana sai magana ta taso, shikenan. Ashe wani ne ya mutu ya ban mata kuɗi, an rasa yadda za a yi da kuɗin, shi kuma Allah ya kawo shi. Shikenan, wala haka ya faɗa. Har a cikin wanda muke tare da shi yana cewa to yanzu Allah dai ma ya sa kuɗin ta hanya, ya ce shi ina ruwan shi ko ta wace hanya ya tara, a shi ba matsalar shi ba ne, mu dai ba ya tara mana yayi gaba ba. Wallahi malam, ku kuna nan tsaye aka yi. Eh, kuna nan tsaye aka yi. Eh, kuna nan aka yi. To babban darasin da na ɗauka da ke ciki, kakka kuskura ka zo yi ƙoƙarin sai ka gina ma wani duniya shi, kai ka je ka fuskanci matsala. Wala kakkai iyalanka in zaka ciyar da su, ciyar da su gwargwadon buƙata, gina musu inda za su zauna gwargwadon buƙata. Amma ka zo ka zama baka da hannu sai shi, wallahi akwai matsala. Ku kuna nan aka yi, a gaban ku aka yi. An ce Allah ya sa dai ta hanyar, ya ce shi na ruwan shi, ko ma ta wata hanya ta ya ce matansa biyu, ita ce ta uku, ita take aure da shi, shi yasa har ya ci ya je ciyar da wayancan ma. Ya ce yanzu ba ta nan, ta tafi wani guri. Ya ce sai sannan ta dawo. Ya ce shi ba ruwansa, duk ran da Allah ya dawo da ita shi kenan. Yawa, ka gani? To kaga wannan inna fi, shi yasa kuna nan yana faɗa sai nace inna fi zalika la'aya. Amma Allah ya ce wa ma kana aktsaruhum, wallahi, amma duk da haka mutane ba sa yin imani. To shine sai ya ce wa kunna naqra'u suratan, mun kasance muna karanta sura, kunna nushabbihuha bi ihda al-musabbihat, muna karanta ta da ɗaya daga cikin yusabbihu yusabbihu. Fa unsituha, sai aka mantar da ni ta gaira, sai dai anni hafiztu minha, na kiyaye daga ciki. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, dan me za ku aika, za ku yi faɗa abin da ba za ku aikata ba ko? Fa kutiba shahadatun, sai a rubuta shaida fi a anaqikum, a wuyanku. Wa tus'aluna anha yawmal qiyama, sai a tambaye ku akan ta ranar alqiyama.
To wannan abin da aka zo wajen Abu Sa'id al-Khudri shine awrada halqu'i fil bayan, sai ku iya kawo a littafin sa al-bayan a shafi na 204, muttahiman ahli sunnati bit ta'an fil qur'an, yana tuhuman cewa ahli sunna ma ba su yadda da qur'ani ba. Wa awrada has-Suyuti fi riwayatayn mufassalatayn ko munfasilatayn fil itiqan. Al-imam as-Suyuti ya kawo su ruwayoyi guda biyu a jere ta hata unwan, ƙarƙashin adireshi na ma nusika tilawatuhu, abin da aka shafe hukuncin sa, duna hukumihi, banda hukuncin. Saboda ai yanzu wannan abin a da gaske hukuncin yana nan ko bai nan? A waƙi ma ya nuna cewa yadda abin yake, cewa law kana libuna adama wadiyan, dan adam a tsarinsa na gurin rayuwa, in yana gurin ya samu abu, to da ya samu guri ƙara mai ƙara samuwa zai. Ko kuwa wani ya ce bai taɓa sanin haka duniya take ba, yana da mai gadi, mai gadin fa matansa biyu, dan bala'i a bus kwata ya zo ya aje saka ake rayuwa. Idan ya dawo daga harkokin shi da daddare, saboda bacci ya kama shi, wani lokaci sai ya daddanna hon da ƙarfi sannan yake ita suwa buɗe gida. Ranar din da ya fitar da zakka, ya ce bari ya bashi wasu 'yan kuɗaɗe manya ya gani. Yana bashi wannan kuɗin, ya ce wallahi yana kallon shi da ran bai yi bacci ba wallahi. Ya ajiye kuɗin, ya tisa, ya tisa, ya tisa. Kaga da ba kuɗi yana da ƙyar ma yake tashi ya buɗe gate, amma daga ran da ya buɗe gate ana bashi wannan kuɗin, ya ga kuɗi bai taɓa ganin irin wannan kuɗin, akwai mai tsammanin zai gansu ba. Ya ce yana kallon shi ta sama ranar wallahi ya kasa koma ya bacci a bakin gate ɗin nan ta ciki, ya tasa, ya ƙirga, ya ƙirga, ya ƙirga, ya ajiye, ya sake ɗaukowa, ya ƙirga, ya ƙirga. Ka gani ba zai wace yau. To shine sai yake cewa wa qad itarafa bi hadha an-naskhi, wanda suka tabbatar da wannan shafewan kibar ulama'i shi'a, manyan malaman shi'a, wa minhum, daga cikin su Abu Ali at-Tabarisi, idh qala, lokacin ne ya ce ja'at akbarun kathira, hadisai sun zo da yawa, bi anna ashiya, akwai abubuwan da kanat fil qur'ani, da tana cikin alqur'ani, fa nusikhat tilawatuha, shi aka shafi tilawar. Fa minha, daga ciki, ma ruya an Abi Musa annahum kanu yaqra'una, sun kasance da suna karantawa, law anna libna adama wadiyaini, inda ce dan adam yana da rami guda biyu, min malin, na kuɗi, labtaga ilaihi ma salisan, da ya nemi rami na uku. Walam yamla'a wala yamla'u jawfa ibn adam, ba abin da zai cika wa cikin dan adam, illa turab, sai turbaya. Wa yatubu Allahu ala man taba, Allah yana karɓar tuba ga wanda ya koma zuwa gare shi. Summa rufi'a, sannan sai aka ɗauki ainihin wato kirar. Kuma ai yana nan a matsayin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko? Sannan waƙi ya tabbatar da cewa abin da ke faruwa ɗin kenan. Don haka ɗan adam babin da zai cika masa burinsa sai ƙasa. Sai ka farka ka ji ana man rabbuka man nabiyuka wa ma dinuka wa ma ilmuka, to ka haƙura. Ko kuwa? Wadda ka ba hankali. Mutane su nemi duniya, amma kar su bari ya zamanto ita ce sababin da za ta sa su rabu da Allah. Da abin da kaga zai zama sababin kuɓata da Allah, to ka rabu da abin sai ka zauna lafiya. Kuma wani lokaci rashin haƙuri ne kawai. Wallahi da abin da Allah ya a tsari za ka samu, wallahi ko baka saki hanya ba sai ka samu. Eh? Kuma ko ka saki hanyar ba za ka samu. Yawa, wannan magana na tiba'uka la yuti kama raddahu alqada, kwaɗayinka ba zai baka abin da kaddara Allah ta ture ba ta ce ba za ka samu ba. Saboda haka ƴan uwa a ba a hankali. Yawa, manzon Allah ya faɗi cewa Allah ya ce a hadisul qudusi cewa inna ruhul qudusi, mala'ika Jibril ya ce nafasa fi ru'i, yayi wahayi a cikin zuciyata cewa anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizqaha, ba wata rai da za ta mutu sai ta ci ta cinye arzikinta. Saboda haka akwai al'ajalu, sannan akwai arrizqu. Da arrizqu da al'ajalu wanne ne ke gaba? Arrizqu. Sai ya fara karewa sannan me al'ajalu yake karewa. Shine ka'ida. An fahimta yi? Kuma za ka iya kallon misalai da dama ka gani. Yanzu ka duba dabbobin da nama suke ci a daji.
Wanda ɗan adam cikin mafi ƙimar abincin da yake ci a rayuwarsa a ce akwai nama. Haka ne? Shi ne mako? To da Allah, ka taɓa ganin an yi budget a Najeriya, a cikin budget ɗin an ce da dabbobin da ke rayuwa a daji masu cin nama? Eh? Sun daina cin abinci? Allah bai daina ba su abinci ba, kuma nama ma suke ci. Shine mafi kimar abin da ɗan adam ɗin yake ci a rayuwar shi, amma suna ci. Wannan tsarin da kuka gani ana shan wahala, wasu 'yan iska ne matsiyata. Asali fa da gida da gona fa tsari ne da in ka zo gari za ka yi gida ko za ka mallaki gona, waye riga wani? In ka riga ka zo ka yi gina a gurin, in ka riga ka je ka mallaki. Amma wasu 'yan jari hujja suka zo suka mame, suka ce da ƙasar da ko'ina baka da iko, su suke da iko da shi. Ba haka ba ne? Asali Allah bai tsara duniya ba dan abincin da ɗan adam zai ci ya zama mai matsala. Wasu matsiyata ne aka haɗu da su, suka zo suka mayar da abin ya zama yadda ya zama yadda haka. Allah ya sa mu dace. Kamaluddin al-Ata'iqi al-Hilli idh qala, lokacin da yake cewa ma nusika khattuhu, akwai abin da an shafe rubutun, wa hukmuhu, da hukuncin sahiya, ya ce shine law anna libna adam wadiyaini, da a ce dan adam yana da rami guda biyu, min fiddatin, na azurfa, labtaga lahuma salisan, da ya nemi na uku. Walau anna lahu salisan, da a ce yana da rami na uku, labtaga rabi'an, da ya nemi na huɗu. Wala yamla'u jawfa ibn adam, ba abin da zai cika wa ɗan adam gurin sa, illa turab, sai turba. Wa yatubu Allahu ala man taba. Wannan yana cikin littafin sa An-Nasikh wal Mansukh a shafi na 34. Sannan malami na huɗu, Abu Jafar At-Tusi, idh qala, lokacin da ya ce kanat ashiya fil Qur'an, abubuwa sun kasance a cikin Alqur'ani, wa nusikhat tilawatuha, sai aka shafe hukuncin karatun. Sai ce wa min hana, daga ciki, la yamla'u jawfa ibn adam illa turab wa yatubu Allahu amman taba, thumma rufi'a, sannan aka ɗauke tilawar. Wannan ya zo cikin At-Tibyan a sha juz'i na 1, shafi na 394, sharhin aya ta 106. Kun ga yanzu in ɗan Shi'a ina wannan gabar, musamman ɗalibin sunna da zai tattauna da ɗan Shi'a cewa Ƙur'ani bai cika ba, to ka sani duk in za su kawo maka shubaha, ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda 16 da malam zai kawo na riwayoyi shi za su kawo maka. Ka san wannan. Ar-riwayatar rabi'a, riwaya ta huɗu, Rawal al-Musawwir bin Makhrama qala, yake cewa Umar li Abdurrahman bin Auf: alam tajid fima unzila alaina, baka samu ba cikin abin da aka saukar maka, aka saukar mana, an jahidu kama jahadtum awwala marra, shine ku yi jihadi kamar yadda kuka yi farkon lokaci. Fa inna la najiduha, saboda mu ba mu same ta ba yanzu. Qala, sai ce uqsitat fi ma usqita min alquran, ai an shafe ta cikin abin da aka shafe na Alqur'ani. Awrada hadhihi riwaya al-Ku'i fi kitabihi al-Bayan. To Ku'i da ya tashi sai kawo wannan ruwayan a littafin shi al-Bayan a shafi na 204, muttahiman ahli sunnati bit-ta'an fil Qur'an, yana tuhuman cewa ai ahli sunna su ma ba su yadda da Qur'ani ba. Wa awrada has-Suyuti fi al-Itqan tahta unwan ma nusika tilawatuhu duna hukumihi, abin da aka shafe tilawarsa banda hukuncinsa. Wa naqulu, sai mu ce kama qala ulama'ul muslimina, kamar yadda malaman musulunci suke ci, fa inna qawlar rawi, maganan mai ruwaya da ya ce usqitat fi ma usqita min alqur'ani, ay nusikhat tilawatuha, yana nufin an shafe tilawar, fi jumlati ma nusikhat tilawatuhu min alqur'an, a cikin jumlar abin da aka shafe na tilawa alqur'ani. Kun ga ruwaya ta huɗu kenan ko? Ar-riwayatul khamisa, rawa Abu Sufyan al-Kalla'i anna Maslamata bin Makhlad al-Ansari qala lahum, ya ce musu zata yomin wata rana, akhbiruni, ku bani labari, bi ayatayn fil Qur'ani lam yuktaba fil mushaf, da ayoyi guda biyu a cikin Alqur'anin da ba a rubuta ba. Falam yukbaruhu, sannan kuma ba a ba kowa ba, su ba su ba da labarin su ba. Wa indahum Abul Kanud Sa'ad bin Malik, fa qala Ibnu Maslama, sai ya ce innal ladina amanu ko wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, ala ubashiru ko antumul muflihuna, walladhina awaw ko wa hum Wa nasaruhum walladhina awawhum wa nasaruhum wajadalu anhum alqawm alladhina ghadiba Allahu alaihim ulaika la ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malu. To wannan in kuka lura cewa ya ce ayoyin da ba a rubuta ba, innal ladhina amanu, wanda suka yi imani, wa hajaru, suka yi hijira, wajahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Ai akwai kwatankwacin irin wannan Qur'ani ko? Ala ubashiru ko antumul muflihuna, ku saurara, shin bazan muku bishara ba ku ne masu samun babban rabo? Walladhina awawhum, wa'inda suka tattaro su, wa nasaruhum, suka taimake su, wajadalu anhumul qawm, sannan suka yi jayayya akan su, akan mutanen da alladhina gadiballahu alaihim, wanda Allah ya fushi da su, ulaika la ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin. To su ne barai bata san abin da aka ɓoye masa wanda idanu zai daɗi da za an bi makanu ya amalun, saboda abin da suka yi na aiki. To sai ku'i a warada halku'i fi kitabihi al-bayan muttahiman ahli sunnati bi ta'ana fil Qur'an, a shafi na 205 sai ka wannan riwayar. Wa warada hasiyudi fi kitabi al-itqan tahta unwan ma nusika tilawatuhu duna hukumihi, abin da aka shafi tilawarsa banda hukuncinsa. Kun ga da ya tashi kawowa sai ya kawo a'a, wannan yana cikin nau'in da an shafe tilawar amma banda hukuncinsa. So da abin da ya faɗa akan ansar da muhajir ai haka ne, saboda akwai ayoyin da suke ƙarfafa haka a Qur'ani. Sannan kuma shi a aqidarsa, idan mun ɗauka cewa yana nan a matsayin Qur'ani ba a shafe ba, shin ya yarda da matsayin ansar a haka? Ai bai yarda ba. Eh, ar-riwayatu sadisa, wannan a cikin al-Itqan mujalladi na 2 shafi na 721. Ar-riwayatu sadisa wa rawa Zir qala, yake cewa qala Ubay bin Kab ya Zir, ka ayyin taqra suratul Ahzab, suratul Ahzab, kaman wani adadi kake karanta suratul Ahzab? Qultu, nace 73 aya, kaman aya 70 da yan kai yanzu ko. Qala, sai ce in kanat latudahi suratul Baqara, ya ce da ta kasance tana yin kamanceci yana da suratul Baqara, aw hiya atwalu min suratul Baqara, ko ta fi suratul Baqara wa tsawo. Kuma har yanzu in kuka lura adadin ayoyi ne da yawa ba ta da shi, amma suratul Ahzab tana da tsawo. Akwai ayoyin da akwai surar da a Qur'ani a in dai tsawo ne ko rabin suratul Ahzab ba ta yi ba, amma ta fi ta yawan ayoyi, ko kuwa? Shi yasa tana daga cikin surori masu wahalan hadda ko a Qur'ani, ko kuwa? Wanda suka san Qur'ani sun sani suratul Ahzab tana daga cikin surorin da suke da wahalan hadda. Wajen inna ahlanna laka azwajaka, wane ne wane ne wane ne, kaga sai a hankali. To shine sai a warada halqu fi kitabihi al-bayan muttahiman ahli sunnati bi ta'na fil Qur'an, yana tumar ahli sunna ce ai ba su yadda da Qur'ani ba. A warada hasuyudi fil itqan tahta unwan ma nusika tilawatuhu duna hukumihi, wannan a cikin al-bayan shafi na 204. Al-Imam Suyudi ya kawo a cikin al-Itqan mujalladi na 2 shafi na 718. Wa qad itarafa bi hadha an-nask kibar ulama shi'a. Kuma wannan abin da ya kawo ya tuhumta ahlus sunna da shi, imma dai bai sani ba ko kuma ya sani hawa ta sa ya rufe ido, sai yake tuhuma a lokacin da bai da dalilin da zai kare aqidarsa. Sun kawo a Sheikh Abu Ali At-Tabarisi a littafinsa Majma'ul Bayan, mujalladi na 1 shafi na 409, sharhin aya ta 106, yake iz qala, lokacin da ya ce wannan alamar da ya kawo ya ciccire wani magana da ya kafin wannan, cewa salisan na uku, an yakuna ma'anar ta'khir, shine ya kasance da ma'anar jinkiri, an yanzila alqur'anu, alqur'anin ya sauka, fa yu'malu bihi, ay aiki da shi, wa yutla, a karanta shi, thumma yata'akhkharu ba'da dhalika bi an yunsaka, sannan yayi jinkiri daga baya ta yadda za a shafe, fa yurfa'u tilawatuhu albattata, sai a ɗauke tilawar gaba ɗaya, wa yumha, sannan a shafe, fala tunsa.
Ba a manta cewa an shafe ɗin ba, amma wala yu'malu bi ta'wilihi, kuma ba a aiki da ainihin wato fassara. Sai ya ce mislu ma ruya an Zirr bin Hubayshin anna Ubayyan qala lahu, ya ce masa: kam taqra'una al-ahzab? Qala: bid'an wa 70 aya. Qala, sai ya ce: qad qara'atuha wa nahnu ma'a rasulillahi atwala min suratul baqara. Sai ya ba da amsa. Sannan Abu Jafar at-Tusi id qala, lokacin da ya ce: wa qad ja'at akhbarun mutadafira, hadisai sun zo masu yawa, bi annaha kanat ashiya, wasu abubuwa sun kasance, fil qur'ani, a cikin alqur'ani, nusikat tilawatuha, aka shafe tilawata, wa adaduha wa tilawatuha wa adaduha, da adadinta. Wa dhukira minha, aka ambata cewa anna suratul Ahzab kanat tu'adilu suratul baqara, ta kai tsawon suratul baqara fi tuli, a wajen tsawo. Shi yasa muka ce muku in an ce an shafe, da aka ce na aiki bi khairin minha aw me, kada wani ya zo ya ɗauka cewa in dai an shafa aya ɗaya to dole a kawo aya ɗaya ko a kawo aya nawa, biyu. Ba shi ake nufi ba. Bi khairin minha, kai daga gurin ka ɗin a kawo maka aikin da yake shine mafi sauƙi wanda zaka iya, shine mafi alheri a gurin ka, ko kuwa? Wannan shine. To wannan ya zo cikin littafin At-Tibyan a mujalladi na 1, shafi na 394, sharhin aya ta 106. Ar-riwayatar sabi'a, riwaya ta bakwai, an Anas fi qissati ashabi bi'r Mauna, isa ta ma'abuta bi'ir wacce ake ce mata bi'ir Mauna, alladhina qutilu, wanda aka kama su, makaranta alqur'ani ne, annabi ya tura wajen mutum 70, kuma wallahi aka yaudari manzon Allah, aka kama su aka kashe duka. Kuna gane? So ko kai annabi ne, in Allah bai gana ma ba, wasu na iya sawo rigar addini su zo su yaudare ka da ita. Ga maganan kissar Sabit, wanda bayan an gama waƙi'a ta Badar, ai abin da ya faru kenan. Wata mata ta ga cewa yana daga cikin mutanen da suka yi ɓanna ga kafiran Makka, ta ga ba yadda za hankalin ta kwanta an ba an kashe shi ba. Kwangila aka zo aka ɗauka aka bayar, aka zo aka samu manzon Allah, aka ce mun ga Sabit a Madina yana da ƙoƙari, muna so mutane sun musulunta a garinmu, ka bayar da shi ya je karantar da mu. Annabi ya zo ya naɗa jagorancin mutum 10 suka tafi. Ashe shirya aka yi a kashe shi. Duk wannan zai nuna maka cewa annabi bai sanin abu sai in Allah ya ga dama ya sani. Dan ba zai yi ba a zo manufar wasu mutane shine su kashe ka, kuma annabi yana sana kuma ya bari ka tafi. Ya san kashe ka za a yi, ya san yaudara aka shiru. Kuna ganin zai yi? Ba zai yi ba. To wayannan mutanen suna daga cikin wannan manzon Allah ya ɗauki kusan tsawon wata ɗaya yana musu alƙunuti. Makaranta ƙur'ani fa, kuma makaranta ƙur'anin fa ɗaliban Annabi Muhammad. Dan ku gane ba fa yau ake yin ta'addanci ba fa. Aka kama mutum 70 da wani abu lokaci da aka kashe, kuma da aka kashe su aka zuba su a rijiya. Yanzu ana maganar addini, yanzu zagi ma ake yi, mutanen mu ba su iya haƙuri. Eh, to shine sai yake cewa wa qanata rasulullahi, manzon Allah yayi kunuti akan su, yad'u ala qatilihim, yana mummunan addu'a kan wanda suka kashe su. Da haka don kuka ji ana maganan kunutin nawazi da wannan hadisin da shi malamai suke kafa hujja in wata musifa ta taso akan yin alƙunuti, saboda waɗannan mutanen da aka kashe. Qala Anas, Anas ya ce wa nazala fihim, sai isauka a cikin lamarin mutanen qara'ana, wa nazala fihim qur'anun, qur'ani sai isauka akan lamarin su. Qara'anahu, mun karanta shi da a matsayin qur'ani, hatta rufi'a, har sai da aka ɗauke. Shine an balligu anna qaumana, shine ku isarwa da mutanenmu, anna laqina rabbana, mun riga mu mun haɗu da Allah, faradiya anna wa ardana, Allah kuma ya riga ya yarda da mu, ya yarda da mu, kuma zai yarda da wasu su yarda da mu. Wayannan mutanen 70 da wani abu da aka ainihin wato kashe. An fahimta ai? Saboda haka ba yau aka fara yin yaudara ba. Kuma dama wani lokaci abin da kake da sika da shi ka yarda da shi. Da haka duk yadda za ka yi taka ɗanɗan, in ana iya yaudarar annabi, idan ba Allah ba ne ya ga dama ya buɗe abu, to kakkace wai kai kana da wayan da ba wanda ya isa. A'a, sai dai kai ka nemi taimakon Allah. Kuma cikin abin da ke taimaka maka akwai ikhlasi.
Ikhlasin ne ke sa duk wani wanda zai shiryo wani abu ya yi maka rufa rufa, Allah ya buɗe mai ce ƙarya yake ga abin da ya taho da shi. Amma da an rasa ikhlasi to shikenan. Shi yasa ko wajen alaƙar mu da wayannan mutanen da Allah ya ce za su shirya mana makirci, ai daga ƙarshe ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. To wannan da haka yake. Awrada hashi'i Rasul Ja'far yani fi kitabihi Ukdubatu at-Tahrib muttahiman ahli sunnati bi ta'ana fil Qur'an. Wannan littafin ina ganin kamar ina da shi, Ukuzubatu Tahrib sunan littafin, wato ƙaryace ƙaryace na maganan cewa an jingina littafin Allah a an cirgita. To shine da yake kawo a shafi na 47, sai ya kawo, sai ce ai daga cikin misali su ma ahli sunna akwai tahrifi a gurin su, sai ya kawo wannan. To shine malam yake hadihi ruwa awrada hasuyudi fil Itqan tahta unwan. Al-Imam Suyuti ya kawo a cikin al-Itqan ƙarƙashin namba ma ne suka tilawatu duna hukumi, abin da aka shafe tilawar sa banda hukuncin sa. Sai ya ce wa naqulu, za mu ce musu kama qala ulama'ul muslimina, kamar yadda malaman musulunci suka ce fi kalimati hatta rufi'a, har sai da aka ɗauki, ai hatta nusika tilawatuhu, har sai da aka shafe hukuncinsa, a cikin al-Itiqan mujalladi na 2 shafi na 220 daidai. To shine sai malam yake cewa wa qad qala bin naski huna kibaru ulama'u shi'a, kuma manyan malaman Shi'a su ma sun ce an yi naskun nan. Sai ya ce fa minhum, daga cikin su Abu Ali at-Tabarisi, idh qala, lokacin da ya ce ja'at akhbarun kathira, hadisai da yawa sun zo bi anna ashiya fil Qur'an, akwai abubuwa a Qur'ani, fa nusika tilawatuha, sai aka shafi hukuncin karatun. Min ha, sai ya ce daga ciki an Anas anna 70 min al-ansari, kun ga mutum 70 daga cikin mutanen Madina, ansar ba, qutilu alladhina qutilu bi bi'ri Mauna, wa'anda aka kashe su a bi'ri Mauna, mutum 70 fa. Dan ku gane an daɗe ana kulla ma addinin musulunci ma kirshi. Kuma wallahi da siga ta yaudara aka zo wa annabi ya bayar da su za su je su karantar da mutane. Annabi ya ɗauke mutum 70 ya bayar, makaranta alƙur'ani, ɗaliban da suka karatu makarantar manzan Allah. Amma wallahi aka samu aka kashe su lokaci ɗaya, kuma aka zo aka zuba su rijiya. Shine yake cewa a qara'ana fihim, mun karanta a kansu kitaban, a matsayin littafi na Allah, balligu anna qaumana inna laqina rabbana, ku isarwa da mutanen mun haɗu da Allah. Faradiya anna wa ardana, sannan ya yadda da mu kuma zai yadda da mu ga wasu. Thumma inna zalika rufi'a, sannan wannan an ɗauke hukuncin karanta shi a matsayin alƙur'ani. Amma ka san cewa waɗanda suka yi wannan aikin, ko kai yanzu ka ji labari, ai dole za ka ji cewa mutanen nan sun cancanci ka neman masu yadda Allah ai, ko kuwa? To wannan yana ciki. To shine sai yake cewa a Majma'ul Bayan a mujalladi na 1 shafi na 406, sharhin aya ta 106. Sannan sai Abu Jafar At-Tusi iz qala, lokacin da ya ce kanat ashiya fil Qur'ani, akwai abubuwa a cikin Alqur'ani, thumma nusikat tilawatu, aka shafe hukuncin. Sai ya ce wa minha, na daga ciki shine an Anas bin Malik anna 70 min al-ansar alladhina qutilu bi bi'r Mauna, wanda aka kashe a bi'r Mauna, fi qara'ana fihim kitaban ballighu anna qaumana anna laqina rabbana faradiya anna wa ardana thumma anna dhalika rufi'a. Sannan wannan an ɗauki, yana cikin At-Tibyan mujalladi na 1 shafi na 394, sharhin aya ta 106. To kun ga yanzu an kawo ruwayoyin da suke kafa hujja da shi. Sai an ruwaya ta samina, ruwaya ta takwas. A warawat Hamida binti Abi Yunus qalat, take cewa qara'a Ali bin Abi qara'a Ali qara'a alayya Ubay wa huwa Ibnu 80 sana. Wato Ubayyu ya karanta gare ni alhalin yana ɗan shekara nawa? 8. Fi mushafi Aisha, a mushafi nawa? Na Aisha. A'a, qara'a alayya abi wa huwa Ibnu 80 sana. Ko to yana iya ɗaukan 80 sana shekara nawa?
80 fi mushaf Aisha, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu wa 'alal ladhina yusalluna as-saffa al-awwal. Sannan Allah yana salati ga waɗanda suka yi mai sallah akan sahun farko. Qala take ta qabla an yughayyara Uthman al-Musab, gabanin Usman ya canja mai alqur'ani ko. To awrada halqu'i fil al-bayan muttahiman ahli sunnati bi ta'an fil qur'an. Khu'i da ya tashi kawo a mujalladi na biyu shafi na 303, 203. Awrada hasiyudi fi al-itqan ta umanu suka tilawatu duna hukumi, abinda aka shafi tilawar banda me sai ya ce wa naqulu, sai mu ce maka inna ziyada ƙari na wa alal ladina yusalluna as-saff al-awwal mansukhatu tilawa, an shafe tilawarsa. Wa kanat mawjuda qabla an yajma'a Usmanu an-nas ala musafin wahid, kuma da akwai shi a Qur'anin wasu sahabbai kafin Sayyidina Usman yazo ya hada mai alqur'ani. Li'anna Usman, domin Sayyidina Usman hazafa min alqur'ani mansukhut tilawa. Shi Sayyidina Usman tunda ya rayu a Madina tare da manzon Allah har manzon Allah ya koma zuwa ga Allah, akwai sahabban da sun rayu tare da shi, an gane, amma rayuwar bata ƙare ba a Madina, sun bar wajen garin Madina sun yi mai sun rasu. Abinda suka sani a gurinsu a matsayin Ƙur'ani in sun karanta shi ba matsala ba ne. Da haka abinda aka shafe na Ƙur'ani ba su san an shafe ma. Shi kuma Sayyidina Usman da ya zo, duk abin da ya san cewa an shafe tilawarsa da hukuncinsa ko an shafe hukuncin tilawar tana nan, sai ya haɗa alƙur'ani a haka. To yan shi an saka ta sai ce gashi nan sai na Usman ya sa an ƙona ƙur'ani, haka suke cewa, an gane. Wato utabaru aidan, sannan ana lura da wannan a ƙira'atun shazza, cewa ƙira'a ce wacce ta fita daga ƙa'ida, li'annaha laysat mutawatira, domin ba mutawatira bace. Mun ce sharaɗin dole ya zamanto dama daga ciki ya zamanto mutawatiri, ya zamanto ya dace da rasmul Usmani, Qur'ani ya zamanto ya dace da rasmul Usmani, sannan ya zamanto yana dacewa da ɗaya daga cikin aujihi na luga, kamar yadda suka faɗa, ko da ta fuskar ihtimali ne, to lokacin ake kiransa Qur'ani. Amma ko ya zo mutawatiri, idan bai dace da rasmul Usmani ba, ba a kiran shi Qur'ani. Shi kuma rasmul Usmani sai ka koya tukunna, ba wai mujarradin imla'i ke sa ka iya ka gane Qur'ani ba, a'a, yana da nashi imla'in daban. Yawa, an gane. Yanzu ka ɗauki Qur'ani ka duba halisuwi bal kufaru me ma kanu ya amalu. Ku ɗauko Qur'ani ku duba ku gani halisuwi ya yake wajen rubutu. Eh, yanzu idan za a rubuta bal, haɗe ta ake ko rabewa ake? Eh, tama na ƙur'ani ya ake? Ku ɗauko ƙur'ani ku duba, ai muna so ne a tantance ai. Ba suratul me ma? Eh, ai misali kawai muke so mu bayar. Ku ɗauko ƙur'ani gashi can ku duba ku gani. Suratul mutaffifina, walil mutaffifina alladhina idza iktalu 'alan nasi. Eh, ku duba ku gani, ko ku duba a waya ko ga ƙur'ani can ku ɗauko. Hal suwi bal kufaru ma kanu ya'malu ko ma kanu yaf'alu. To ya aka rubuta bal ɗin? Shin bal ɗin da aka tashi an rubuta ba'un ɗin ita kaɗai, aka ɗauki alif da lam ɗin aka haɗe su da kalmar akulfaru, ita kaɗai aka rubuta? Wanda in a ƙa'idar imlali ne da aka ce halsuwi bal, za ka rubuta ba'un da lamun ne, sai lamun ɗin ka yi mata sukun sai zamanto bal ko, sannan alkufari ya zamantowa daban. Amma da aka tashi imla'in ƙur'ani ba haka mane, ka duba da kyau da aka ga halsuwi bal, wancan lamun ɗin da ke cikin alif da lam ɗin ita aka sa aka ɗaure shi, ba a raba su ba. To in an ce ka rubuta ƙur'ani baka san ƙa'idar ba, ka je ka rubuta ka raba, Wanda suka san Qur'anin galat, ba Qur'ani ka rubuta ba, wani abu ka rubuta. An fahimta ai? To wannan shine rasmul Usmani. Eh, kuma na tabbatar da jarabawa ce aka ce an rubuta, wallahi da yawa haka za su rubuta. Bal ɗin za su rubuta lamun da bawun ɗin ne a haɗe. Ba haka ba ne? Allah ya sa mu dace. To Malam Ali yana nuna lokaci yayi, an gane? To.